Shin a wannan lokaci ma iya cewa shugaban ƙasar Amurka Trump yana cikin halin tsaka mai wuya a cikin ƙasar Amurka? Eh, kusan haka ne, amma ku biyo ni don jin yadda ta kasance. Kotun kolin ƙasar Amurka ta yi watsi da buƙatar shugaban ƙasar Amurka Trump ɗaukar ƙara akan wata shari'a mai matuƙar ƙalubale wadda ta shafi E. Jean Carroll. A cikin shekarar 2019 ne mawallafiya kuma marubuciya ta rubuta wani littafi, wanda a cikin littafin ta zargi shugaban ƙasar Amurka Trump da laifin ya ci zarafinta ta hanyar jima'i a cikin shekarun 1990 a wani gurin sayar da littattafai a New York City. Sai dai a ɓangarensa, Donald Trump ya musanta wannan zarge-zarge tare da suka, inda ya bayyana cewa E. Jean Carroll ta ɓata masa suna. Sai dai a cikin shekarar 2023 ne kotu ta kama shugaban ƙasar Amurka Trump da laifin cin zarafi na farar hula, amma kotun ta musanta zargin cewa Trump ya ci zarafin marubuciyar, inda kotun ta umarci Trump da ya biya tare dala miliyan 5 sakamakon zargin ɓata suna ga E. Jean Carroll. Sai dai Trump ya ɗaukaka ƙara tare da neman kotun koli akan ta soke wannan hukunci. Sai dai a halin yanzu kotun ƙolin ta yi watsi da buƙatar Trump ɗaukaka ƙara tare da tabbatar da hukuncin da aka gabatar tun a kotun ƙasa. A baya dai alƙalan kotun sun kama Trump da laifin cin zarafi tare da buƙatar cewa ya biya wannan diya. Sai dai Trump ya ƙaryata waɗannan zarge-zarge tare da bayyana cewa hukuncin sam bai dace ba. A yayin da kotun koli ta ƙi amsar wannan buƙata, sannan ta ƙi amincewa da roƙon Trump ɗaukaka ƙara. Wannan na nufin cewa wajibi ne Trump ya amsa ga dukkanin shari'an da kotun farko ta gindaya tare da biyar wannan tara. An bayyana wannan shari'a a cikin manya-manyan shari'o'in da shugaban ƙasa Amurka Trump ya fuskanta masu tsananin muni tare da kasance masa ƙalubale yayin da mulkin ƙasa Amurka ke ci gaba da gudana. Amma masu kallo, me za ku faɗa game da wannan ƙwarƙwariyar hukuncin wanda aka yanke a wannan rana? Ka bayyana ra'ayinka.
Isra'ila Police da kuma Internal Security Agency na ƙasar Iran sun kama ɗan ƙasar Amurka da bayyana bayanan sirri wa ƙasar Iran. Sun kama shi ne 9 ga watan 6 na wannan shekaran, bayan an gano shi cewa an ba shi aikin ya ringa tracking, ya ringa nuna wurare, muhimman wurare, sannan kuma ɗaukan hoton muhimman wurare da kuma bayyana bayanan sirri na sensitive places a ƙasar Isra'ila. Ɗan ƙasar Amurka ne, shekaransa 20, sannan an gano cewa ya fi wata da watanni yana waya da ƙasan Iran, intelligence agency na ƙasan Iran, yana gaya musu bayanan sirri da abubuwan da ke sensitive areas a ƙasan Isra'ila. Chief Police Amichai Panta shi ne bayyana haka, ya ce za su ci gaba da binciken shi, sannan kuma za su yanke hukunci a kansa, sannan kuma za su yi bincike su gane cewa yana zaune a ƙasar Isra'ila a matsayin ɗan ƙasa ne ko kuma ya zo ne a matsayin tourist, ya zo ne a matsayin ɗan buɗe ido, yawon buɗe ido, ko kuma ya zo ne yana zama a ƙasar Isra'ila. Suna so su yi bincike a kansa su gane cewa shin ya taho ne kawai a matsayin tourist ko kuma ya zo ne yana zama a ƙasar Isra'ila na har abada. Sun gano shi ne inda suka gano cewa yana waya da Iran Intelligence Agency, yana waya, yana musu bayani, sannan su ƙasan Iran ɗin suna biyansa in dollars, suna biyansa in dollars, cewa every hour abin da ya bayyana su kuma za su biya shi wannan kuɗin. Every hour ga kuɗin da za a ringa biyan shi, every hours suna biyan shi wannan kuɗin, kuma yana ba da bayanan sirri. Har yanzu dai ƙasar Amerika bata ce komai ba. An kama cikakken ɗan ƙasanta da bayyana bayanan sirrin ƙasar Isra'ila, amma ƙasar Amerika har yanzu bata ce komai ba. Su kuma Isra'ila sun ce za su yanke mishi hukunci nan ba da jimawa ba, za su filing ɗin case nashi, za su yanke mishi hukunci a gaban kotu bisa laifin da ya yi. Sannan kuma sun yi bayanin cewa a shekarar nan, a shekara 2, sun kama masu bayyana bayanan sirri wa ƙasar Iran. Cikakken Yahudawan ƙasar Isra'ila mutane 60 aka kama wanda suke bayyana bayanan sirri wa ƙasar Iran, wanda suke waya da intelligence agency na ƙasar Iran, suna musu bayyana bayanan sirri na sensitive areas. Sannan su Isra'ila sun yi bayanin cewa za su ci gaba da bincike su gano mutanen da suke bayyana bayanan sirri wa ƙasar Iran, wanda ana biyan su kuɗi su bayyana bayanan sirri. Idan kuka iya tunawa, kwanaki ma an kama wanda yake aiki a THAAD, wanda yake lura da THAAD, wato Terminal High Altitude Air Defense System, wanda ake kiran shi Iron Dome.
Na ƙasan Isra'ila an gano shi wanda yake operating ɗin. Ƙasan Iran sun yi recruiting ɗin shi, wanda zai gaya musu yanda ake harba shi wannan Iron Dome, yanda ake positioning ɗin shi da kuma yanda za a rusa shi. Ya ba da wannan bayanan sirrin, kuma ƙasar Isra'ila sun kama shi, inda ya tabbatar cewa ƙasar Iran sun ba shi maƙudan kuɗaɗe mai yawa saboda ya yi wannan aikin, kuma ƙasar Iran sun samu bayanan sirri daga gare shi. Su ma ba wani abu bane, saboda su ma Isra'ila suna da Mossad agents wanda suke zuwa ƙasan Iran saboda su je su samu bayanan sirri. Su ma ana kama su. The same thing yadda suke wa ƙasan Iran, Iran ma su ma suna yi musu saboda su ma su samu bayanan sirri, saboda through bayanan sirri ne za a gano inda za a kai maka hari, inda za a gama da kai. Allah sa mu dace.
Ƙasar Saudiya na da na sanin haɗa hannu da Amurka da ta yi. A cikin wani yarjejeniya ko kuma wani yunkuri da Amurka ta buƙata na cewa ƙasar Saudiya ta bata kan ƙasar ta yi amfani da shi wajen kai muggan har-har akan Iran. Saudiya a wani lokaci ta yi dattakun da ya kamata a jinjina mata, inda ta duba cewa dangantakarta da Iran ya fi dangantakarta da Amurka. Sanadiyar haka ta hana wannan kan ƙasa. Wannan batu ya fusata ƙasar Amurka sosai, wadda take ɗaukan kanta matsayin super power na duniya. A dalilin haka, lokacin da babba daga cikin gwamnatin ƙasar Amurka zai kai ziyara Gabas Tsakiya, wato Marco Rubio, ya ziyarci ƙasashe sosai, amma bai ziyarci ƙasar Saudiya ba, duk da cewa ana ganin ta kamar uwa a Gabas Tsakiya idan ka cire Iran. A sanadiyar haka, Yarima Salman shi ma ransa ya ɓaci sosai a lokacin da aka gayyace shi tattaunawa ta G7. Ya iya je, ya ce wannan tattaunawa ba ta da bambanci da tattaunawar teburin mai shayi. Amurka ta ji matuƙar haushi sosai sanadiyar wannan abu da ya faru, inda ta fara tunanin tabbas Saudiya ta fara nema wa kanta mafita da kuma tserewa daga bayanta. Daga nan ta ce ta yanke bata dukkan wasu makamai da take bata na kariyar sararin samaniya, wato air defense system, sannan za ta daina bata roka-roka da take jibgewa a cikin ƙasarta. To sai dai mu duba wani abu guda ɗaya. Saudiya na da matuƙar ƙarfin man fetur sosai a duniya, inda wannan dalili ne sa ya koro Amurka da take ta nugu-nugun mutuwa daga tattalin arziki zuwa ga wajen Saudiya domin ta samu maslaha. Duk da haka Saudiya ta yarje mata. A yanzu da Saudiya take ƙoƙarin ficewa daga cikin Amurka, tabbas ɗayan biyu ne rage: in ma ta koma ga Iran su ci gaba da mu'amalansu na dangantaka mafi ƙarfi, ko kuma ta tsaya Amurka ta ci gaba da yaudaranta kamar yadda ta saba. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas Tsakiya. Cikin satin nan ake sa ran cewa Amurka da Iran za su yi zaman tattaunawa na sulhu, wadda ake ganin kamar abu ne mai matuƙar wahala ga ƙasashe guda biyu su samu daidaito a tsakaninsu. Tun kafin a je wannan tattaunawa, shugaba Donald Trump na ƙasar Amerika, wadda ya kasance ɗaya daga cikin muhimman mutane da suke baiwa wannan tattaunawa cikas. A zama na farko an karkare ne a lokacin da shugaba Donald Trump ya kasa ba da cikakkiyar muhimmanci da kuma mutuntawa ga jami'an ƙasar Iran a lokacin da ake tattaunawar a ƙasar Switzerland satin da ya wuce, wadda dalilin haka ya sa jami'an Iran suka fice daga ɗakin tattaunawar. Kana daga baya suka ranta suka fito daga ɗakin tattaunawan, suka yi tafiyansu, suka taho suka dawo ƙasar Iran. A yanzu haka a cikin satin nan ana tunanin cewa za a koma kan teburin tattaunawa, inda ƙasar Iran tun ranar Ladi ta sanar da cewa babu wata ƙasa da za ta sake gayyatar ta kowane irin zaman tattaunawa, duba da cewa suna karya ka'ida ko kuma mu ce yarjejeniyar sulhu a lokacin da suke kai hari cikin Lebanon. Yau da safe, jaridar Breaking News wallafar ranar 30 ga watan Jun na shekarar 2026 ta fitar da labarai inda Donald Trump da karin kansa yake cewa shi kansa ya san zai yi wuya a cikin wannan sati ƙasar Iran ta yadda ta zanna ko kuma ta tattauna da shi. Ya ce ko ma dai ta zauna tattaunawar, to abu ne mai matuƙar wahala a cimma matsayar da ake buƙata. Wannan yana nuna cewa shi kansa Donald Trump ya zargi kansa da karya a yarjejeniyar sulhu, inda da karin kansa yake tsammanin Iran ba za ta taɓa zaunawa ba. Za mu zuba ido daga nan zuwa satin mu ga me zai faru. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas ta Tsakiya. Rage gabji, wato gaskiya Isra'ila har yanzu ba ta fahimci wace ƙasa ce ƙasar Iran ba. Jaridar I24 ta ruwaito wani labari wadda ya bani mamaki, ya bai wa sauran masu bibiyar labaran duniya mamaki. Hatta sauran jami'an da muke aiki da su na shafin Salmanul Farisi abin ya ba su mamaki. Jaridar ta ruwaito cewa a yanzu haka ƙasar Isra'ila tana shirye-shiryen sake afka ma ƙasar Iran, duk da cewa ƙasar Amurka ta fita daga bata tallafi. Jaridar ta ruwaito cewa a yanzu babban buri da kuma abin da ya rage ga ƙasar Isra'ila shine bayan ta rugurguda ƙasar Lebanon, ta sake mai da hankalinta zuwa ga ƙasar Iran, ta raga-raga da abubuwan da ya rage. A yadda ita jaridar ta faɗa ko kuma ita Isra'ila ta rawaito shine a yanzu Isra'ila na ganin cewa a Iran ba abin da ya rage sai 'yan tsirarin mutane waɗanda suka kasance a da ba su da ƙarfi a cikin shugabancin Iran. Sai yasa take so ta koma ta ƙarasa su, daga nan sai a yi regime change, ta canja duka gwamnatin ƙasar. Wallahi da Isra'ila ta san me take shirin tunkara a gaba.
Da ta ɗebi nata nata ta ruguntsuma ta fice daga Gabas Tsakiya. Kada ku manta, a cikin satin nan Iran ta gwada wani makami akan sojojin Amurka, wadda a cikin wannan watan da muke Iran ta fara kera shi. Sannan Iran tana da missile city, wasu birane na ƙarƙashin ƙasa na makamai wadda har yanzu ba a fara amfani da su ba. Kar ku manta cewa duk makaman da Iran ta amfani da su a wannan yaƙi, wasu an kera su ne ma 1993, wasu 1983, wasu kuma 2003. Ku yi tsammani idan Iran ta fara aiki da sabbin makaman ta ƙirar zamani, akwai ƙasar da za ta tsira daga hannun Iran? Bana tunanin da akwai. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas Tsakiya.
Allahu Akbar, ta faru ta ƙare. Iran ta ce za ta yi gwajin nuclear weapons nata, atomic bomb, za ta yi gwajin shi na farko idan suka fara gwabza yaƙi da Amerika. Idan Amerika ta yadda ta ƙara yaƙinta ta yaƙanta, to za ta yi gwaji a tsakiyar yaƙi. Kamar yadda Islamic Republic Guard Revolutionary Guard Chiefs Amir Hatami ya faɗi. Ya ce da zaran ƙasan Amerika ta fara yaƙansu, to za su yi gwajin nuclear weapons nasu na farko. Suka ce no matter how ƙasan Amerika suka ci gaba da kashe manya-manyan su, no matter how, suka ce Amerika ba za ta taɓa gamawa da nuclear technology nata ba, ilimin nuclear weapons nata. Ko da za ta kashe masu ilimin kimiyya da fasaha na nuclear weapons, wato scientists na ƙasan Iran, hakan ba zai sa cewa Iran ba za ta mallaki makamin nuclear ba. Ko da za ta kashe manya-manyan su gaba ɗaya, Iran sai ta mallaki makamin nuclear. Ya ce hakan ba zai sa Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ya ce girman kan ƙasan Iran da karya alkawari da kuma kashe Ayatollah Ali Khamenei ya sa Iran bata da wani abin da za ta dogara da shi sai dai ta mallaki makamin nukiliya. Wannan shine zai bata guarantee na surviving, guarantee na ci gaba da rayuwa. In ba haka ba, ƙasan Amerika za ta ci gaba da karya alkawari, tana kai mata hari, za ta ci gaba da kai mata hari, za ta ci gaba da kashe manya-manyan shugabanninta, kamar yadda IRGC chief Amir Hatami ya faɗi. Ya ce in dai ƙasan Amerika ta yi kuskura, kamar yadda Donald Trump ya faɗi, ya ce zai gama da Iran a minti 15. Ya ce zai gama da ƙasan Iran a minti 15. Shi kuma foreign minister na ƙasan Iran Abbas Araghchi ya ce masa ya rufe musu baki. Iran tana surviving for 300 years. Iran ta yi surviving for 47 years sanction, wato an sa masa takunkumi shekara 47 kuma ta yi surviving, kuma tana surviving na invasion for 300 years. So don haka babu wani ƙasa da zai zo ya gama da su a minti 15. To yanzu dai ta faru ta ƙare. Ƙasan Iran ta fito ta yi announcing. An tambayi The World War Podcast wanda ake kiran shi R Hernandez, wani mai yada labari ne na ƙasar Amerika, ya ce Amerika su ne suka sa Iran za ta mallaki makamin nukiliya ko ta mallaki makamin nukiliya. Ya ce saboda girman kan ƙasan Iran, ya ce saboda girman kan ƙasan Amerika. Ya ce saboda Amerika ba sa riƙe alkawari, suna karya alkawari da kuma ƙoƙarin kashe shugabanninsu, shi ne ya sa ƙasan Iran yanzu za ta mallaki makamin nukiliya. Ya ce Amerika ba ta so ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya, amma yanzu Iran ta fito fili ta gaya wa duniya cewa za ta ma testing nuclear weapons ɗinta na farko da zaran an fara yaƙi tsakaninta da Amerika. Da zaran Amerika ta fara yaƙanta, to ita kuma za ta yi testing ɗin nuclear weapons nata. Allahu Akbar, ta faru ta ƙare.
Kasar Iran ta binne tataccen sinadarin uranium ɗinta a ƙarƙashin duwatsu. Ta kwarara maƙudan kuɗaɗen da suka kai sama da dala biliyan 100 kai tsaye cikin wannan shirin. Idan aka lissafa asarar man fetur ɗin da ta kasa sayarwa da kuma ɓarnar da takunkumai suka yi mata, asarar ta haura dala biliyan 500, wato rabin tiriliyon 1. Duk wannan masifa ta sha ta ne akan makamin nukiliyar da har yanzu bata kera ba. Makwabciyarta kuma Pakistan ta kera bama-baman nukiliya, amma duniya bata ɗauki mataki ba, sai dai ma aka yi watsi da zancen ta ci gaba da harkokinta. Ita ma Iran ta samu wannan taswirar daga tushe guda, har ta kai ga ta taka zuwa ƙofar zama ɗaya daga cikin ƙasashe masu makamashin nukiliya. Za ma iya cewa hannunta yana jikin madannin ƙofar, amma sama da shekaru 20 tana tsaye cak. Kuma za mu fara da wasu tambayoyi guda uku. Me yasa Iran ta ƙera bom ɗin nukiliya? Wace irin dabarar siyasar duniya ce a ɓoye a cikin wannan lamarin? Sannan Ganin cewa mutumin da ya sha rantsuwar cewa Iran ba za ta taɓa ƙera makamin nukiliya ba, mutumin da ya bayar da fatawar haramta hakan ya rasu, shin ko Iran ta kusa tsallake wannan jan layin ne a ƙarshe? Masu sauraro, sunana Muktar Adam, kuma a yau za mu binciko zaren da ya haɗa wannan lamarin. Masu sauraro, shirin nukiliya yana kama da ma'aunin murza sauti na rediyo. Idan ka murza shi ta hannun hagu, zai baka makamashi domin zaman lafiya. Idan ko ka murza shi ta hannun dama, zai baka makamashin yaƙi. Babban abin tsoron a nan shine na'ura guda ɗaya ce ke gudanar da ayyuka biyu. Idan ka juya ta kaɗan, za ka samu wutar lantarki, amma idan ka juya ta da ƙarfi kuma, za ka samu sinadarin ƙera bama-baman nukiliya. Iran ta juya wannan ma'aunin da ƙarfin ke, a gaskiya ma za a iya cewa kaɗan ya rage musu suka taka birki. Kuma tambaya shine, menene dalilin da yasa suka tsaya dab da gaci ba tare da ƙarasawa ba? Masu sauraro, sirrin shine lura da dabarar neman biyan buƙata, wato leverage. Bom ɗin da ka riga ka kera wani katin zane ne da zaka iya amfani da shi sau ɗaya kacal, amma bom ɗin da ake fargabar cewa zaka iya kerawa, to makami ne da zaka iya amfani da shi wurin tsoratarwa da karɓar haƙƙoƙinka a kowace shekara. Tsawon shekaru 20 abin da Iran ta riƙa yi kenan. Tana amfani da shirin nukiliya domin samun sassaucin takunkumi, kuɗaɗen man fetur da kuma cimma ƙoƙarinta a yankin. Kuma tambaya a yanzu shine, shin zai yiwu ta ci gaba da hakan a yanzu? Amma bari mu duba wasu ƙasashe da suka mallaki nukiliya, ko dai a sirrance ko kuma a bayyane. Na farko akwai India, wanda ta kera bom ɗinta a shekarar 1974, sannan daga baya ma Pakistan ta kera nata. Isra'ila ma ta kera nata a sirrance, Koriya ta Arewa ko a fili ta kera nata. To me yasa Iran ba za ta yi hakan ba kawai? Masu sauraro, bara na fayyace muku abin daki-daki. Za ka iya tsallake jan layin nukiliya lami lafiya idan har ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku ya tabbata kanka. Na farko, ka zama babbar ƙasar da kowa ke tsoron yi mata horo. Sannan na biyu, ka zama mai tsananin ƙarfin da za ka iya jurewa duk wani matsin lamba da duka. Na uku kuma, ka zama kana da ubangida, wato babbar ƙasa mai ƙarfin faɗa a ji za ta tsaya maka a duk halin da ka shiga. Masu sauraro, ina so ku lura da wannan. Isra'ila ta kera nata makaman ne cikin lumana saboda Amurka tana tsaye daram a bayanta. Babu wanda ya isa ya kai wa shirin nukiliyar Isra'ila hari. Ita ko Koriya ta Arewa, duk da talaucinta da rashin abokai, tana da aminiya, wato ƙasar China, wanda ba za ta taɓa barinta ta durkushe ba. Iran kuwa ba ta da ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku. Sannan kuma ta sanya hannu kan yarjejeniyar hana yaɗuwar nukiliya a duniya. Saboda haka ya zama duk wani gaggawar ƙera makaman nukiliya zai kasance fito na fito ne kai tsaye da zai iya jawo mata ƙaƙaba takunkuman da ba za ta iya jurewa ba. Makiya Iran su ne ƙasashe guda biyu mafiya ƙarfin soja faɗin duniya. Su ma ƙawayenta Rasha da China ba za su fito fili su shiga cikin yaƙi gadan-gadan domin kare Iran ba. Iran ta san cewa ba abu ba ne mai sauƙi ta kutsa wannan ƙofar. Shi yasa ta nemo wata dabara daban da za ta amfana da ita. Wannan dabara kuma ita ake kira da nuclear hedging. Ta kowace fuska Iran ƙasa ce da ke dab da mallakar makaman nukiliya. Tana da ilimin yadda ake yi, tana da injinan aikin, sannan tana da sinadaran tabbatar da hakan. Abin da kawai ya rage mata shine amincewa a fannin siyasa. Kuma wannan dabara ita ake kira a turance da nuclear hedging, wato kera komai da ke buƙata in ban da makamin kansa. Wannan na nufin ka tsaya a wani mataki kafin ka ƙarasa gaci. Kuma a nan kana da damar zaɓar abin da ka ga dama a lokacin da ka ga dama. Haka ma ƙasar Japan take a yanzu haka. Za ta iya ƙera nata bom ɗin a cikin shekara guda idan ta so, amma ta zaɓi kada ta ƙera shi tukunna. Sai dai masu sauraro, ku shirya, domin yanzu za mu fara daga inda zancen ya sarkake, domin tarihin shirin nukiliyar Iran abin mamaki ne. Ƙasar da ta kai wa matatun Iran hari a yau ita ce ƙasar da ta gina matatun tun farko. A shekarar 1957, Amurka ta baiwa Sarki Shah na Iran matatar binciken nukiliya, har ma ta cika mata matatar da sinadarin uranium. Amurka ta kasance mai matuƙar farin cikin bayar da haɗin kai domin ta yi alfaharin cewa ita ce ta tsaya tare da sauran ƙasashe wajen bunƙasa tsare-tsare da kuma hanzarta amfani da makamashin nukiliya don ayyukan jin kai da zaman lafiya. Daga nan sai juyin juya halin musulunci ya auku a shekarar 1979. Wata gwamnati mai tsatsauran ra'ayi kuma mai matuƙar gaba da Isra'ila ta karɓe mulki. A A shekarar 1980 kuma aka kawo wa Iran hari da ƙasar Iraki. Wannan yaƙi ya ɗauki tsawon shekaru 8, kuma shine mummunan misali mafi haɗari na amfani da makamai masu guba, wato chemical warfare. Sojojin Saddam Hussein sun yi wa dakarun Iran ruwan iska mai guba, alhali duniya ta yi tsit tana kallo. Wannan tabo ya zama dalilin sauya tunanin gwamnatin Tehran gaba ɗaya. Sun gane cewa babu wanda zai zo ya cece su, don haka dole ne su kera makaman kariya da zai sanya tsoro a zukatan makiyansu. A cikin shekaru 90, Iran ta gudanar da wani shirin kera makamai a ɓoye har ta kusa isa gaci. Ta zana fasalin kawunan bom-bom ɗin har da makamai masu linzamin da za su ɗauke su. Abin da ya rage kawai shine tataccen sinadarin uranium ɗin da zai kunna shi. Kwatsam a shekara ta 2003 aka dakatar da komai domin asirin wuraren da suke gudanar da aikin ya tono. A daidai wannan lokacin Amurka ta riga ta mamaye Iraki da ke makwabta da su domin farautar makaman ƙare dangi. Iran ta yi lissafin ta daki-daki. Idan aka kama su suna kera bama-baman nukiliya, abin da ya samu Iraki shi zai same su. Don haka ya zama ba su karasa aikin ba, suka koya wa kansu zama a bakin ƙofa kawai. Zuwa shekarar 2015 yarjejeniyar JCPOA ta kankama. Iran ta amince da dokoki gami da barin masu bincike su shiga ƙasar. Ita kuma duniya ta janye takunkuminta, wanda ya zama a rubuce akan takardu an tsayar da barazanar cak. Amma ina so ku lura da yadda Iran ta bi ta ƙarƙashin ƙasa cikin lumana da tsarin shari'a. Yarjejeniyar tana ɗauke da sharuɗan wa'adi, wato manyan dokokin an tsara su za su kare da kansu ne idan wa'adin ya cika. Sai dai Iran ta ruguza yarjejeniyar, ta kasa haƙurin ta bari lokaci ya ƙare yarjejeniyar ta yi expire. Duk da cewa yarjejeniyar ta kame sinadarin uranium ɗin, amma babu yadda za a yi a ƙwace ilimi ta hanyar bincike. Iran ta ci gaba da riƙe masana'anta da zane-zaren tsarin har ma da ƙwarewar da suka tara. Wanda dama mafi wuya wajen ƙera bama-baman nukiliya ba wai ƙarfen ba ne, ilimin yadda ake haɗa shi shine abin da ya fi komai wuya. Kuma babu wani mai binciken duniya da zai iya ƙwace ilimin da ke cikin kwakwalen Iraniyawa. Daga baya a shekarar 2018, Amurka ta yi watsi da yarjejeniyar, inda ta ƙaddamar da manufarta ta sanya takunkumi mafiya muni a tarihin zamani don matsin lamba. Amma Iran ta juyar da wannan matsin lambar ta mai da shi matattakalar samun babbar daraja da faɗa a ji. Ta ci gaba da tace sinadarin uranium zuwa kashi 20, sannan ta ƙara shi zuwa kashi 60, wanda ya zo dab-dab da matakin ƙera makaman nukiliya. Sannan ta kori masu binciken ƙasashen waje a cikin ƙasarta, wanda ya zama a lokacin duk wani ƙara ƙarfin na'urarta ba wai yana nufin za ta ƙera bama-baman ba ne, farashi ne take ƙara sanya wa kayanta. Yadda Iran ke ƙara matsawa zuwa jan layi, hakan nan duniya ke daɗa yi mata tayin maƙudan kuɗaɗe da alfarma domin ta ja da baya. Kowa ya fahimci cewa in ma ka matse ta ba karyewa take ba, bal ma sake gina ta kake yi. To amma wannan shirin nukiliyan wata hanya ce kyakkyawa ta biyan buƙata ga Tehran. Domin fahimtar yadda suke tsara wannan shirin, dole ne ka kalli ƙasashe da ƙungiyoyi masu biyayya, wato proxies na Iran. Na farko akwai ƙungiyar Hezbollah a Lebanon, 'yan Houthi a Yemen, mayaƙan sa kai a Iraki da kuma Hamas a Gaza. Iran ta kafa wani gawurtaccen shinge na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai waɗanda suka kewaye makiyanta, wanda waɗannan su ne gungun da ake kira gungun turjiya, wato Axis of Resistance, babban makaminta na kare kanta gami da iko mai ƙarfi a faɗin yankin. Na biyu akwai mashigin ruwan Hormuz. Kusan kashi 1 bisa 5 na hada-hadar man fetur ɗin duniya yana wucewa ne ta wannan ƙuntacciyar hanyar da Iran za ta iya cika hannunta a ciki. Da zarar ta cafke wani jirgin mai guda ɗaya, ta yi barazanar rufe mashigin, a nan take za ka ga yaƙin cikin gida na Iran ya taɓa aljihun kowa da kowa a faɗin duniya. Abu na uku kuma shine shirin nukiliya, wanda shine mataki mafi girma. A hukumance Iran ta yi barazanar ƙara adadin tacewarta zuwa kashi 90, wanda a yanzu hakan ya ɗauki hankalin duniya baki ɗaya. Sai dai masu sauraro, a yanzu wancan lissafi na tsawon shekaru 20 an wargaza shi gunduwa-gunduwa kwanan nan. Amurka da Isra'ila sun aikata abin da ba a taɓa tsammaninsa ba. Sun kai hari tsakiyar shirin nukiliyar, sun kashe shugabannin Iran, sun kuma fafata yaƙi na tsawon watanni, wanda a ƙarshe bai ƙare da miƙa wuya ba, sai da dukkan ɓangarori biyun suka koma kan teburin tattaunawa a ƙasar Switzerland, inda aka tsara taswirar kwanaki 60 gami da sabon kwamitin lura.
Sannan kowanne ɓangare na ikirarin samun ci gaba. Sai dai amma wani abin lura a nan shine abin da Amurka ba za ta taɓa samun iko da shi ba, ko ma menene girman kimiyyarta, ba za ta iya harba bama-bamai domin share ilimin da ke cikin kwakwalen Iraniyawa ba. Har yanzu Iran ta san yadda ake kera makamin nukiliya. Amurka ba za ta iya ganin ainihin gundarin shirin ba, kuma masu bincike har yanzu ba su da damar zuwa asalin wuraren da aka yi wa harin. Sannan an riga an yi awon gaba da wani kaso mai yawa na tataccen sinadarin uranium ɗin a sirrance kafin ma bama-baman Amurka su dira a Iran. Sannan Amurka ba za ta iya dakatar da Isra'ila ba, wanda a yanzu a shirye take ta ci gaba da yaƙin ita kadai. Kuma hakan nan ba ta da ta cewa a siyasar cikin gidan Iran. Babban jagoran da ya ce kera bama-baman haramun ne yanzu ya rasu, kuma muryar masu tsauraran ra'ayin da ke son ganin an gina makamin da gaske ta fi tasowa sama a kowane lokaci. Kuma a nan muka dawo inda muka fara. Yanzu za ka iya hango komai ras tsawon shekaru 20. Ba wai Iran ta gaza kera makaman nukiliya ba ne, ita ta zaɓi kada ta kera kawai. Amma wancan tsohon tunani ne wanda ya riga ya yi expire. Koriya ta Arewa ta kera nata bom ɗin, kuma babu wanda ya ƙara taɓa ta tun lokacin. Ukraine kuma ta mika nata makamin don samun yabo, sai kuma gashi ana mata kutse ana mamaye ta. Ita kuma Iran an kakkashe manyan shugabanninta waɗanda ke taka burki kada a ƙera bama-baman. Amma wani abin da ya kamata ku sani shine ƙera bom guda ɗaya da Iran za ta yi ba shi zai kawo ƙarshen labarin ba. Hakan ma zai iya tayar da gagarumin hatsaniya na ƙera makaman a faɗin ƙasashen Musulmai baki ɗaya. Ƙasashe irin su Saudiya, Turkiya, Masar za su iya zama ƙasashe masu makaman nukiliya cikin ƙanƙanin lokaci a yanki mafi rikitarwa a duniya. Kuma ku yi tunanin yadda hakan za ta kasance. Wannan ita ce ainihin babbar barazanar. Wata igiyar ruwa ce ta yaɗuwar makaman muddin Iran ta mallaka. Kuma a ƙarshe tambaya shine, idan har tsayuwa a bakin jallayi ba zai ba wa Iran kariya ba, to wanne ƙwaƙƙwaran dalili ne da ya rage wanda zai sa Iran ba za ta tsallake shi ba gaba ɗaya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kama wa'innan mutanen da kuka gani da tarin kakin soja da ƙwayoyi da bindigogi da harsashai da wayar tafi da gidanka, wayar tarho masu tarin yawa da abubuwa dai da dama a wata babban mota na dakon kaya irin truck ɗin nan. Wato an kama wa'innan mutanen, abin da zai baku mamaki, dukkansu 'yan kabilan Ibo ne, ba Fulani ba ne, ba Hausawa ba ne, ba 'yan Arewa ba ne. Da tarin wa'innan kayayyakin da makamai za su kai yankin kudu maso gabashin Najeriya, a yankin Surulere a jihar Legas. Wato rundunar 'yan sandan ta samu cikakken bayanai na sirri da taimakon sojoji, wanda aka bi wa'innan mutanen aka damƙe su da wa'innan motocin. An ce an yi ƙoƙarin, akwai mutane biyu da aka ƙara kamawa su ma, wanda suka bi bahasin yanda aka kama kayan, su ma yanzu suna hannu. Wa'inda aka kama sun kama da Chinedu David ɗan shekara 39 da Ize Guci kuma ɗan shekara 31, sai Ifeanyi Obanyi ɗan shekara 45, wanda ana zargin 'yan bindiga ne kuma za su kai kayan ga shugabansu. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Lagos, wato CP Olohundare Jimoh, ya tabbatar da wannan bayanin. Ya ce suna ci gaba da yin gagarumin bincike don tabbatar da adalci akan abin, a gurfanar da su a gaban kotu. Ku je Play Store ku sauke manhajar ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Shi yasa muke ƙara gaya ma mutane batun ta'addanci ba yare, ba ƙabila, ba yanki, ba addini. A kowane ƙabila, a kowane addini za a samu ɓata gari. Wa'annan kun gan su Ibo ne, ba Hausawa bane, ba 'yan Arewa bane, ba Fulani bane, amma ga su da wannan kayan. Ina za su kai? Wurin wa za su kai? An ce ana zargin ma na iyayen gidansu ne.
Duk yadda duniya suke ganin kamar Amurka wata babbar ƙasa ce, to tabbas maganar ba haka yake ba. A cikin kwanaki na baya, sati 2 da suka wuce, a cikin wannan wata na Jun, mun ji yadda Donald Trump ya ci gaba da gargaɗar ƙasar Isra'ila akan cewa kada ta kuskura ta ci gaba da kai hari a cikin Gaza. Ya sanar da cewa dukkan wani abin da za ta yi a Gaza ta jira umarni daga hannunsa, har ma ya tabbatar da cewa dukkan wani abu da Isra'ila za ta yi a cikin Gaza tamkar yana ƙara ta'azzara yarjejeniyar tsagaita wuta ne tsakanin shi da Iran. A namu tsammanin, kasancewar ƙasar Amerika Babbar ƙasa kuma super power, ko kuma ce ƙasar da take ikirarin super power a duniya. Tabbas in ta yi magana, ya kamata kowace ƙasa a duniya ta bi kamar yadda dokar ƙasa da ƙasa ta tanada. To sai dai gashi yau da safe an samu labarin cewa ƙasar Isra'ila ta kai mummunan hari a yankin Gaza, a wani ɓangare da ake kira da suna Khan Yunis, inda ta kashe akalla mutum uku da raunata mutane biyu, a cikin jerin rahoton da Monitor X ta fitar na ranar 1 ga watan Julai na shekarar 2026. Wannan hari da Isra'ila ta kai ya nuna cewa ba ma ƙasar Iran ba yanzu, hatta ita karin kanta ƙasar Isra'ila ta daina mutunta dukkan wani abu da Amurka za ta faɗa. Wato dai yanzu ƙasar Amurka ta koma tamkar mu ce huhun ma'ahu, ko mu ce ta gina bata shiga ba, ko kuma mu ce kura ga tsoro gaban tsoro. A idon duniya babbar ƙasa ce, amma kuma a aiki ta zama zero, ba abin da take iya yi. Gashi hatta ƙasa wadda bata wuce jiha ɗaya ko bata kai ma jiha ɗaya Isra'ila ba, a Amerika ba, ta bijire mata. Za mu zuba ido mu ga daga nan zuwa yammaci me ƙasar Amerika za ta yi dangane da wannan bijirewa da ƙasar Isra'ila ta mata. Salman Al-Faris, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma gabas.
Jama'a, tsohon zai ƙara zuwa inda za a ƙara haɗo mana maƙarƙashiyan inda za a ƙara kashe mu. Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, yana shirye-shiryen tafiya ƙasar Amerika domin zuwa jiya haɗu da Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika. Ni na san cewa duk mutumin da kuga ya tafi ƙasar Amerika ya ce zai je ya haɗu da Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, ni na tabbatar ba za a ƙulla alkhairi ba. Tabbaci zan baka 100% ba za a taɓa ƙulla alkhairi ba. Wallahi hasali ma sai dai a ƙara ƙullo maƙarƙashin da za a zo a kashe ku. Mutumin da ya farmake ku, mutumin da ya ikirarin sai ya shafa musulman arewa gaba ɗaya, mutumin da ya ƙaryan cewa ana kashe Kiristoci, mutumin da har kafin a kashe Kirista ɗaya a Najeriya an kashe musulmai 1000, amma don uwarsa ya fito yake cewa wai ana kashe Kiristoci a Najeriya. Ya fito ya ce ai harin da ya kai sun Allah ya taimake su sun dakatar da kashe Kiristoci a Najeriya. Yanzu suna can sun haɗa kansu 'yan Kiristocin Najeriya da su suna cewa wai wannan magana Donald Trump ya faɗa na cewa har ya taimaka an hana kashe Kiristoci a Najeriya, shi duk ƙarya ne. Sun fito sun ce ba fa a daina kashe Kiristoci, wato suna nuna mai kamar abin da ya yi bai yi ba kenan, ya ƙara. To shege ka fasa.